Ludovic Veron wani ɗan ƙasar Faransa ne mai shekara 27 wanda yake zaune a Senegal yanzu tsawon shekara ɗaya, kuma ya ƙware wajen magana da yaren Wolof, lamarin da har ya kai ga bidiyoyinsa a kan koyon magana da harshen Wolof suka shahara a intanet. Alison Fernandez yana ɗauke da rahoton.
Ludovic Baron, ɗan ƙasar Faransa mai shekara 27, ya yi zama na tsawon shekara ɗaya ne kacal a Senegal, amma ya iya magana da harshen Wolof sosai.
Sannu, ya kuke? Komai lafiya. Kuna da madara mai kyau? Eh, madarar taku mai kauri tana da kyau? Eh, bani ta francs 200.
Maƙwabtan Ludovic a gundumar Ouakam na Dakar suna mamaki sosai kamar wannan mai siyar da madarar.
Daf may xaw a jaaxal na seega dama naan ñii.
Abin ban mamaki ne ka ga Bafaranse yana magana da harshen Wolof sosai saboda yawancin mutane waɗanda suka fito daga Faransa zuwa nan Faransanci kawai suke yi. Ya yi aiki tuƙuru ne don koyo cikin sauri. Idan ya bar Faransa don zuwa nan, ya yi ne saboda yana sha'awar yarenmu.
Yana taimakawa wajen daidaicewarka, yana kuma taimaka muku yin ciniki. Za ku gane mutane da al'adunsu, ka yi zama mai kyau. Idan da Faransanci kawai nake ji, ba zan iya saduwa da mutane ta hanyar ba.
A Senegal, kashi 80 na yawan jama'a mafi rinjaye suna magana da harshen Wolof. Ludovic Baron ya gane cewa al'ummar Senegal suna farin ciki da ganin wani Bafaranse yana magana da su sosai a cikin harshensu. Don haka samun ƙwarewa a Wolof zai sauƙaƙe gina dangantaka da sadarwa mai kyau tare da su. Amma bai sami isassun hanyoyi na intanet da zai koyi harshen Wolof ba. Don haka Ludovic ya yanke shawarar ƙaddamar da nashi shafi a dandalin YouTube mai suna Apprendre le Wolof. Yanzu yana yin gajeren bidiyoyi masu ban dariya koyaushe tare da fasarar kalmomi guda biyu, kamar wannan wanda aka yi a lokacin gasar cin kofin Afirka da ta gabata. A yau a kan rufin gidansa yana ɗaukar bidiyo tare da abokinsa Babakar Ndawo, wani ɗalibi kuma mai sha'awar harshen Wolof. Taken yau shine launuka.
Nous, ce qu'on essaie de faire, c'est de permettre
Abin da muke ƙoƙarin yi shine baiwa mutanen Senegal damar yin magana da tsantsar harshen Wolof. Misali, mutumin Dakar yana iya magana da jumla mai kalmar Larabci, kalmar Ingilishi da kuma kalmar Wolof. Muna yin bincike, muna ƙoƙarin kawo abin da ke da muhimmanci kuma mu baiwa mutane daga Dakar dama su mallake shi.
Hotunan bidiyon sun shahara sosai kuma ana yaɗa su a ƙasashe daban-daban na duniya, musamman a Faransa, inda Faransawa da yawa 'yan asalin Senegal ke kallon su.
Ont eu ces retours. Le fait qu'ils voient un blanc
Sau da yawa ina samun irin wannan martani. Gaskiya a nan ganin Bature wanda zai iya magana da harshen Wolof, da farko suna jin kunya. Suna faɗawa kansu, ya iya yaren iyayena alhali ban san shi ba. Amma baya jin kunya, sai ƙwazo ya biyo baya. Suna gaya wa kansu cewa idan wani ya yi hakan tun daga farko, to ai ni ma zan iya yin hakan.
Tsakanin dandalin TikTok, YouTube da Instagram, Ludovic tuni yana da mabiya sama da 600,000 a shafinsa na Apprendre le Wolof, kuma adadin yana ci gaba da ƙaruwa.